Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani rahoto ne mai ban mamaki wanda yake ci gaba da nuna lallai al'amura suna ci gaba da ɗaukar zafi da kuma lissafe-lissafen duniya na ƙara kaiwa wani wuri wanda da yawa mutane gaskiya ba su ko ba sa kallon, musamman mu nan ƙauyen duniya Afirka, ba mu fiye gane wasu abubuwa a yadda suke ba, musamman irin current affairs, irin abin da ke shafar duniya kai tsaye irin waɗannan. Na sha ko in ce wancan lokaci na yi bayanin yadda mutanen Turkiya, mutanen Rasha suka fara ginin ƙarƙashin ƙasa domin abin da ake ce da shi wato bunker, irin ginin da ake ƙarƙashin ƙasa domin idan haɗarin nukiliya ta zo, to ya zama mutane suna iya shigewa wannan wurin. Ƙasar Turkiyya ma a yau gashi nan ta amince, ta ba da approval a fara gina wannan wato birni na ƙarƙashin ƙasa domin akwai yiwuwar yaƙin nukiliya zai ɓalle a wannan duniyar. Dama Iran tuni ƙasar ta, dama na faɗa muku a rarake yake, wannan mutum miliyan 80 ta kwaye ta zuba su a cikin wannan ramin abu ne mai sauƙi. Ƙasar Yaman su ma a rarake ramukan da suke, duwatsu ne da su ma suka rarake domin yin wannan aikin. Ita ma a ƙasashe na kawo su a wancan lokaci da yawa, ana ta ƙoƙarin kowa rami yake ta haƙawa da gidaje a ƙarƙashin ƙasa kamar dai ɓeraye, haka za a mai da mutane a duniya. Dandariyar filin ƙasa zai zama nan ne yadda ya fi ko'ina haɗari. Abubuwa ne da suke nuna lallai da wahala a wannan lokacin ba a gina, ba a fara ba a amfani da wannan makami ba. Ita ma Amurka mun ga wasu gurare da yawa da an ga sun fara share daji wasu gurare, su ma suna ta ƙoƙarin gina wayannan ramuka na ƙarƙashin ƙasa, duk da na san dai Yahudawa za a je a ajiye a wurin ko da bala'i ya zo, to an musu gurin kwana, an musu gurin da ba za su mutu ba. Ƙasashen Europe kusan duk suna da wannan. Wato abin da ya kamata jama'a su sani shine ƙasashe da yawa fa sun mallaki nukiliyan nan. Sun mallake ta, kawai dai ba a yi pronouncing ba ne, ba a bayyana ba, ba ayyana cewa sun mallaka ɗin ba ne. Wani ya mallaka ya ɓoye kayansa ya adana ta, jira yake ka ce ma uffan, ka ce ai ba shi da ita, ya harbe shi da ita, to kuma shi ma sai ka ga sakamakon dashi ya fito. Shi yasa ba a son a yi faɗan nukiliyar, domin ana faɗan nukiliyar an tara nukiliyar da ta fi ƙarfin wannan duniyar. Kamar yadda rahotanni suka nuna, iya Rasha ta inda za a jere mata duniyoyi irin tamu a jera guda uku, to makamin nukiliyan da ta ainihin tanada zai ƙona wannan duniyar, ya ƙona waccan duniyar, ya ƙara ƙona waccan duniyar ma gaba ɗaya. Ma'ana zai ƙona wannan duniyar sau uku makamin da Rasha kawai ta mallaka na nukiliya. In ka haɗa da Amurka, in ka haɗa da Faransa, in ka haɗa da ragowar ƙasashe masu ƙarfi waɗanda wasu ma sun mallaka ba tare da kowa ya sani ba. Wasu kuma sun ce 200 ce amma ta fi 2000. Wasu sun ce 700 ce ta fi 700, ta fi kai 7,000. Allah kaɗai ya san adadin wannan tare-taren da aka yi, kuma ƙarshenta dama ɗan adam shi zai jangwalo abin da zai rusa duniya gaba ɗayansa.